A sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wasu irin barin wuta ta sama da ƙasa da sojojin ƙasar ta Mali tare da haɗin gwiwar sojojin Africa Corps na ƙasar Rasha da kuma haɗin gwiwar sojojin ƙungiyar ta AES Nijar da Mali da Burkina Faso suka samu a yankin arewacin ƙasar ta Mali gurin sheƙe da kuma tarwatsa sansanin 'yan tada ƙayan baya na JNIM da kuma 'yan tawayen Abzinawa na FLA, tare kuma da kashe wasu manya-manyan kwamandojinsu mutum biyar, tare kuma da kama wasu da ake zargi daga cikin sojojin gwamnati akan cewa suna taimakawa 'yan tawayen domin yunkurinsu na kifar da gwamnatin mulkin soji ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita domin kafa gwamnatin shari'ar musulunci kamar yadda ƙungiyar JNIM suke ikirari. Sannan kuma kazalika dai zai ƙara jin irin yadda karar ƙasar ta Faransa ƙarƙashin jagorancin Emmanuel Macron ya dai bayyana hare-haren da aka kai a ƙasar ta Mali wanda ya sanadiyar mutuwar ministan tsaron ƙasar Sadio Camara. Ya bayyana kan cewa tabbas abin takaici ne, kuma kamata yi ƙasar Mali su haɗa kai da Faransa domin kawo ƙarshen ta'addancin da ya jima yana addabar yankin. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ta bayyana akan cewa tana buƙatar haɗin kan ƙasar Mali domin daƙile wayannan 'yan ta'adda da kuma 'yan tawayen da suke yunkurin ganin sai sun ƙwace iko a cikin ƙasar. Da dai wasu rahotanni kuma da muke ɗauke da su kai tsaye daga can ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya akan yadda ake ci gaba da cece kuce, musamman ma a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ta hana fitar da dabbobi zuwa ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga ta yi cikakkun rahotannin. A bisa irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin ƙasar ta Mali suke ci gaba da kuma yunkurin su na ganin dole dole sai sun dawo da iko na arewacin ƙasar ta Mali ya koma ƙarƙashin su. Sojojin suna ci gaba ne da iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun dawo da iko ya dawo ƙarƙashin gwamnatin ƙasar ta Mali din. Sannan kuma kasalika dai sojojin suna ci gaba ne da samun taimakon sojojin ƙungiyar ta AES da kuma sojojin Africa Corps na haya ta ƙasar ta Rasha. Irin yadda halin da ake ciki dai so ƙara kai wasu zafafan har-hare a cikin garin Kidal, wanda ƙasa ce da wanda gari ne da ke ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar ta Mali. To amma kuma saboda 'yan tawaye tare da haɗin gwiwar 'yan ta'adda na JNIM sun sake ƙwace garin da sojojin ƙasar ta Mali suka samu nasarar kwacewa tare da haɗin gwiwar sojojin haya na Wagner a shekara ta 2023. To a yanzu fa a halin da ake ciki dai, 'yan ta'adda tare da haɗin gwiwar 'yan tawayen ƙasar na Abzinawa sun ƙara kai munanan hare-hare a ƙarshen watan da ya gabata, inda suka ƙara ƙwace wannan yanki na Kidal tare kuma da arewacin ƙasar da kuma wasu gurare a yankin Bamako. To a halin da ake ciki dai, alhamdulillah, sojojin ƙasar ta Mali sun fara samun nasarar ƙwace wasu wurare da dama a yankin Bamako da kuma wasu sauran sansanin soji na Tessalit da 'yan ta'addan suke ikirari sun ƙwace. Sannan haka zalika dai sojojin suna nan suna ci gaba ne da ƙara matsa ƙaimi, inda suke ci gaba da ƙara barin wuta ta sama da ƙasa, inda suke ci gaba da tarwatsa sansanin 'yan ta'adda da kuma na 'yan tawayen ƙasar waɗanda suke gwamnatin ƙasar bore. Ha kuma zalika dai sojojin AES tare da haɗin gwiwar sojojin Africa Corps sun haɗa kai guri guda da sojojin Mali ɗin, inda suke yunƙurin ganin sai sun ƙwace ƙasar ta Kidal ya dawo ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar ta Mali ɗin. Haka kuma zalika dai an samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda da kuma wasu 'yan tawaye a arewacin ƙasar ta Mali a bisa ƙoƙarin da sojojin suke yi na dawo da iko ƙasar. Sannan kuma haka zalika dai sojojin gwamnatin ƙasar ta Mali ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya cika da takaici sosai a daidai lokacin da ya ji an ce akwai wasu sojoji daga cikin gwamnatinsa waɗanda suke taimakawa 'yan ta'addan da kuma 'yan tawaye na FLA domin ganin sun ƙwace iko a cikin ƙasar, wanda abin ya gagaro matuƙar jefa shugaban ƙasar cikin wani takaici. Abin da ya bashi mamaki, a ce wai da sojoji za su je su rasa wanda za su haɗa kai, sai a ce wai wasu daga cikin sojojin gwamnatin ƙasar ta Mali su je su haɗa kai da 'yan tawaye da 'yan ta'adda domin ganin su ƙwace ƙasar. To su in suka hakan me riban su? Wanda a halin da ake ciki dai sojojin da ake zargi tare da tsoffin sojoji da kuma wasu fararen hula, tuni dai gwamnatin ƙasar ta Mali ta samu nasarar kame su, inda a yanzu haka ake tsare da su tare kuma da ci gaba da binciken su. Sannan an gurfanar da su a gaban kotu, an ɗaga sauraron karan domin a je a ci gaba da ƙara zurfafa bincike, inda ake zargi ma cewa tabbas kashe ministan tsaron ƙasar Sadio Camara akwai hannun munafukai a ciki waɗanda suka ba da wasu bayanai, wanda wannan bayanan su ne suka kai ga nasarar Da 'yan ta'addan suka samu na kashe ministan tsaron ƙasar Sadio Camara, wanda muke roƙon Allah, Allah ya ji kansa. Haka kuma zalika dai, hararen ta'addanci da aka kai lokaci guda kan sansanin soji da wuraren fararen hula a Mali a watan da ya gabata sun sa Majalisar Ƙungiyar Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka, wato ECOWAS ko CEDEAO, ta sake ƙara ƙaimi wajen neman haɗin kai tsakanin ƙasashen yankin domin yaƙar tsatsauran ra'ayi da ta'addanci a yammacin Afirka. Ci gaba da hararen da ƙungiyoyin jihadi da masu ɗauke da makamai ke kaiwa na ci gaba da lalata zaman lafiya, tilastawa al'umma yin hijira da kuma ƙara tsananta matsalolin jin ƙai a yankin Sahel da ƙasashen bakin teku maƙwabtaka. Hararen da aka kai Mali sun jawo matsanancin hali na jin ƙai, inda 'yan ta'adda suka kafa shingaye a manyan hanyoyin birane tare da kai hari ga waɗanda suka nuna adawa. Hararen waɗanda ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Al-Ƙa'ida a yankin Sahel da kuma Azawad Liberation Front (FLA), wata ƙungiyar 'yan tawaye da Tuareg suka fi rinjaye, suka kai sun yi sanadiyar mutuwar ministan tsaron ƙasar Sadio Camara. Haka kuma an yi garkuwa da sojoji da dama da jami'an rundunonin sa kai a cikin ƙasar. A halin yanzu akalla ƙasashe takwas na fuskantar hararen ta'addanci kai tsaye, barazanar 'yan tawaye daga ƙasashen waje da kuma kutsen masu tsatsauran ra'ayi a yankunan Sahel da tafkin Chadi. Da yawa daga cikin waɗannan ƙasashe, tare da Najeriya, suna ƙarƙashin ECOWAS. Rahotanni sun nuna cewa majalisar yankin, a ƙarshen zamanta na farko da aka gudanar a Abuja a ranar Lahadi da ke ƙasar ta Najeriya, ta amince da wani ƙuduri da ke kira ga ƙasashen mambobi su zurfafa musayar bayanan sirri, inganta haɗin kai wajen tsaron iyakoki da ƙarfafa ayyukan haɗin gwiwar soji har da ƙasashe da suka ɓalle domin daƙile ƙaruwar ta'addanci a yankin. Wato dai ƙungiyar tana dai buƙatar hatta Nijar da Mali da Burkina Faso su zo a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a ci gaba da bayanan sirri domin ganin yadda za a shawo kan wannan matsalolin taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da kutsawa a yankin Sahel. Majalisar ta kuma baiwa shugabar majalisar ECOWAS Maimunatu Ibrahim umarnin miƙa ƙudurin ga hukumar ECOWAS domin aiwatarwa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an amince da ƙudurin ne bisa tanade-tanaden yarjejeniyar da ta shafi hanyoyin rigakafin rikice-rikice, gudanar da su, samar da zaman lafiya da kuma wadataccen tsaro. Majalisar yankin ta ce ta kuma yi la'akari da tanade-tanaden sashe na 6 da kuma na 13 na sabuwar yarjejeniyar ECOWAS da suka shafi cibiyoyin ECOWAS da kafuwar Majalisar Al'umma. Bugu da ƙari, ta ce ta yi la'akari da sanarwar ƙa'idojin siyasa da shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ECOWAS suka amince da ita a Abuja a watan Yulin shekara ta 1991. Dominic Napara, wanda ya wakilci Ghana, ya shaidawa manema labarai bayan taron cewa matsalolin tsaro a yankin Sahel za su yi tasiri kai tsaye ga ƙasashe maƙwabtaka, ciki har da Najeriya da Ghana. Ya ce ta'addanci abokin gaba ne bai ɗaya wanda ke buƙatar haɗin kai wajen tunkararsa. Kamar yadda ya bayyana kan cewa waɗannan abokanan gaba ne na bai ɗaya, ba wai iya abokanan gaban Nijar ne ko na Mali ko na Najeriya ko na Burkina Faso ba, a'a, abokanan gaba ne na yankin Afirka ta Yamma. Kamata ya a ce a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ganin hanyoyin da suka dace a bi domin tunkarar wannan matsalar. Wannan ɗan rahoton ya fahimci cewa arewacin Ghana yanzu na fuskantar abin da za a iya kira kutsen 'yan ta'addar JNIM daga ƙasar ta Burkina Faso. Duk abin da ya faru waɗannan ƙasashe yana shafan mu baki ɗaya, in ji Mr. Napara. Ta'addanci abokin gaba ne na gama gari kuma dole ne mu haɗa kai wajen yaƙarsa. Takwaransa daga Gambia, wadda ake kira da suna Ahmadu Kamara, ya ce rikicin yankin Sahel na daga cikin manyan ƙalubalen da ECOWAS ke fuskanta a halin da ake ciki a yanzu. Ya ce kwamitin majalisar mai kula da harkokin siyasa ya yi cikakken nazari kan halin tsaro, sannan ya miƙa shawarwarinsa ga hukumomin ECOWAS da majalisar ministoci domin ɗaukar matakan da suka dace. Mr. Kamara ya bayyana cewa duk da cewa majalisar ECOWAS tana gudanar da ayyukan ba da shawara da sanya ido, alhakin aiwatar da ƙudurorinta yana hannun hukumar ECOWAS, majalisar ministoci da ƙasashen mambobi. Rikicin ECOWAS da ficewar Nijar daga MNJTF. Matsalolin tsaro sun ƙara tsananta ne bayan rikicin diflomasiyya da ya biyo bayan ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso daga ECOWAS bayan juyin mulkin soja a ƙasashe uku na Sahel. Masana sun sha gargaɗin cewa lalacewar alaƙa tsakanin ECOWAS da gwamnatocin mulkin soji ta kawo cikas ga haɗin gwiwar yaƙi da ta'addanci a yankin, musamman a rundunar haɗin gwiwa ta MNJTF. An kafa rundunar MNJTF ne domin yaƙar ayyukan 'yan haramun da ISWAP a yankin tafkin Chadi. Hedkwatar rundunar tana N'Djamena, can ƙasar Chadi, Kuma an sake tsara ta a shekara ta 2015 da izinin Tarayyar Afirka. Ƙasashen da ke cikin MNJTF sun haɗa da Najeriya, Chadi, Kamaru, Nijar da kuma ƙasar ta Benin. Sai dai bayan juyin mulkin Nijar da takunkuman da ECOWAS ta kakkaɓa, Nijar ta janye daga cikin MNJTF, matakin da aka ɗauka a matsayin koma baya ga ayyukan haɗin gwiwar yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi da ma Sahel baki ɗaya. An yi imanin cewa Najeriya, Chadi, Kamaru da Benin na ci gaba da kasancewa cikin MNJTF, suna gudanar da ayyukan haɗin gwiwa kan iyakoki domin yaƙar 'yan tawaye a yankin tafkin Chadi. Sai dai masana na ci gaba da cewa ficewar Nijar ta haifar da gibi a ayyukan tsaro a muhimman kan iyakoki da sojojin Nijar ke kula da su a baya, musamman yankunan da ke makwabtaka da arewa maso gabashin Najeriya. Jami'an ECOWAS sun yi gargaɗin cewa ficewar ƙasashe uku na Sahel daga ƙungiyar na iya lalata tsofaffin hanyoyin haɗin gwiwar tsaro tare da raunana martanin bai ɗaya ga ta'addanci da manyan laifukan ƙetare iyaka a yankin. Tsawon shekaru, ƙungiyar ta samar da hanyoyi daban-daban na tsaron bai ɗaya domin mayar da martani ga yaƙe-yaƙen basasa, juyin mulki da ƙaruwa da barazanar hare-haren jihadi a Yammacin Afirka. Ƙungiyar yankin ta kafa rundunar ECOWAS Standby Force a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin samar da rundunar gaggawa domin tunkarar rikice-rikice a ƙasashen mambobi, yayin da tsarin harkokin siyasa, zaman lafiya da tsaro na ECOWAS ke daidaita manufofin rigakafin rikice-rikice, musayar bayanan sirri da haɗin gwiwar yaƙi da ta'addanci. ECOWAS ta kuma goyi bayan ayyukan haɗin gwiwar soji, ciki har da MNJTF, wajen yaƙar masu tayar da ƙayar baya a yankin tafkin Chadi. Bayan yaƙi da ta'addanci, ECOWAS ta taɓa tura sojoji zuwa Liberia, Saliyo da Gambia, wanda ya ƙara tabbatar da matsayinta a matsayin ƙungiyar tsaron yanki ba kawai ƙungiyar tattalin arziki ba. Inda a halin da ake ciki dai ƙungiyar ECOWAS take da buƙata da kuma burin ganin cewa Nijar da Mali da Burkina Faso su sake nazari, su sake tunani domin ganin su dawo su haɗa kai da ƙungiyar ECOWAS domin ƙara tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma tsaron al'umma da kuma bunƙasa tattalin arziki a yankin yammacin Afirka. Amma ku masu sauraro, shin menene naku ra'ayoyin? Shin kuna ganin Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS, ko kuma a'a, kuna ganin kawai gwara su ci gaba da zama a nasu ɓangaren? Sannan kuma shin kuna ganin Nijar ta dawo cikin ƙungiyar MNJTF da haɗa Najeriya da Benin da Chadi domin ci gaba da gudanar da aikin tsaro, ko kuma a'a, kuna ganin gwara Nijar ɗin ta ci gaba kawai da tsayawa a iya nata tsayin daka na kanta? Duk dai masu sauraro, za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.
Sannan kuma zalika dai sai kuma batun da dokar da gwamnatin Nijar ta sake ɗauka, wanda za mu ce tunda mulkin soji suka samu nasarar kafa gwamnatin CNSP a cikin ƙasar ta Nijar, kusan dai duk babban sallah sai gwamnatin Nijar ta sanya dokar hana fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare domin ganin dabbobi sun wadatu a cikin gida, yadda al'ummar ƙasar ta Nijar za su samu damar gudanar da yin layya cikin kwanciyar hankali. Sai dai kuma a wannan karo na shekara ta 2026 da gwamnatin Nijar ɗin ta sake ɗaukan wannan matakai, dubbannin 'yan Najeriya ne suka ci gaba da kokawa, musamman ma kasuwar Maigatari, kasuwar da za a ce da dama suna mu'amala ne da 'yan ƙasar ta Nijar. To a wannan karan ma dai an sake ɗaukan irin wannan matakai, inda 'yan Najeriya da dama suke ci gaba da kokawa akan irin yadda farashin dabbobi ke ci gaba da ƙara tashin goron zabi a cikin ƙasar ta Najeriya, duba da irin yadda gwamnatin ƙasar ta Nijar ɗin ta hana fitar da dabbobin zuwa ƙasashen ƙetare. Haka kuma zalika ita ma dai ƙasar ta Burkina Faso ita ma ta ɗauki kusan irin wannan matakai gurin ganin an hana safaran dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare domin wadatuwar dabbobi, ta yadda al'umma za su gudanar da layya cikin kwanciyar hankali ba tare da sun takura ba. To amma masu sauraro, a wannan ɓangaren ma muna so da mu ji shin menene irin naku ra'ayoyin akan wannan doka da gwamnatin Nijar ɗin ta saba ɗaukawa na hana fitar da dabbobi a duk sallah zuwa ƙasashen ƙetare domin ganin dabbobi su wadatu. Shin kuna ganin wannan dokoki da gwamnatin Nijar ɗin take ɗaukawa na hana fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare, shin kuna goyon bayan irin waɗannan dokokin ko kuma a'a, ba kwa goyon baya? Za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto akan wannan dokoki da gwamnatin Nijar ɗin ta ɗauka na hana fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare.